Takaitattun labaran duniya. 'Yan Najeriya sun ce gazawar gwamnatin Buhari ce ta saka aka kasa karɓo fasinjojin jirgin ƙasan Abuja Kaduna da aka sace. Wani mai shiga tsakani don ganin an kuɓutar da fasinjojin jirgin ƙasan da aka sace daga Abuja zuwa Kaduna ya ce gazawar gwamnatin ƙasar ce ta sa aka kasa ceto mutanen. Tukur Mamu ya shaida wa wakilinmu na Hausa Official cewa jim kaɗan bayan ya shige gaba an kuɓutar da mutane bakwai daga cikin fasinjojin da aka yi garkuwa da su. Ya ce shi kaɗai yake tattaunawa da 'yan bindiga har aka samu nasarar karɓo mutanen bakwai daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka sace a jirgin ƙasar na Abuja zuwa Kaduna. Dama dai a cewarsa shi ne ya jagoranci tattaunawa ta baya inda aka yi nasarar karɓo mutum 11.
To yanzu ga kuma labaran wasanni. Phil Foden zai saka hannu kan yarjejeniyar ƙara kaka shidda don ci gaba da taka leda a Manchester City akan fam miliyan 200. Inda kuma za ku ji cewa wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta taya ɗan ƙwallon Chelsea wato N'Golo Kante mai shekara 31. Manchester United tana da tabbacin ɗan ƙwallon Denmark wato Christian Eriksen mai shekara 30 zai koma Old Trafford, duk da Brentford na jaddada cewa ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar. Za ku ji kuma cewa Ajax ta buƙaci Manchester United ta ƙara farashi da ta yi a kan ɗan wasan gaba na Argentina wato Lisandro Martinez mai shekara 24. An tuntuɓi United ko za ta ɗauki Paulo Dybala domin maye gurbin ɗan wasan Portugal wato Cristiano Ronaldo mai shekara 37 wanda ke son barin ƙungiyar Old Trafford a bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tanadi fan miliyan 60 don ƙarin kuɗin tsarabe-tsarabe don yi wa Chelsea fintinka wajen ɗaukar ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Leeds United ɗan ƙasar Brazil wato Raphinha mai shekara 25. Juventus